Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai rana da yawa. Za mu takaita wajen cewa addinin nan gaba ɗaya duk inda ya zagaya ya kewaya, yana kewayawa ne akan tsoron Allah da kuma ƙoƙarin wato ainihin neman aikin alkhairi ko yaya yake, da kuma gano aikin ɓarna ko yaya yake, wancan dan aikata, wanda kuma dan a nisanta. Yana daga cikin abin da ake buƙata, 'yan uwa, lalle abin da ake yin aiki dan Allah, riya ta fita daga ciki, a dinga yin aiki dan Allah madaukakin sarki, kuma ya ƙoƙarin kyautatawa zuwa ga bayin Allah madaukakin sarki, kamar yadda shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu ma'rufin sadaka, dukkanin wani aikin alheri dan adam zai iya samun ladan sadaka a ciki. Wannan kalma ce ga ta mai girma, kalma ce wacce ta tattare dangogin ayyukan alkhairi, kalma ce ta fito daga bakin mafi fasahar Larabawa, mafi fasahar halittar Allah baki ɗaya, wanda ta tattare wa dangogin alkhairai, ta tattare wa dangogin albarka. Yanda kasan ana kyautatawa zuwa ga ɗan adam a cikin addini, to haka nan ana kyautatawa zuwa ga ɗan adam a cikin sha'anin rayuwar duniya. Don haka yana daga cikin abin da ake buƙata ko da yaushe, taimakekeniya tsakaninmu ta hanyar kyautatawa da iya abin da za mu iya kyautatawa da shi. Ai ƙoƙarin miƙa aikin alkhairi ko ku ayyukan alkhairi ko ku ihsani zuwa ga aboki ko zuwa makusanci. A aika ayyukan alkhairi, yan a tura ko ina alkhairi ya shiga zuwa ga ɗan uwanka ko makwabcinka na kusa ko ɗan uwanka ko makwabcinka na nesa. Wanda ya koyar da wani ilimi, to yayi aikin alkhairi. Wanda ya mashi nasiha, yayi aikin alkhairi. Wanda ya faɗakar da shi akan wata maslaha ta duniya, in yayi ta zai samu duniya ta halali, yayi aikin alkhairi. Wanda ya faɗakar da shi in an yi abu kaza ana samun alkhairi gurin Allah, wannan ya aikin alheri. Wanda ya nuna wa ɗan uwansa ko abokin tafiyarsa hanyar da kake bin nan ba ta da kyau, ba ta bullewa, shi ma aikin alkhairi ne. Yan uwa, ma'aikin Allah ya gaya mana cewa kada mu mai da aikin alkhairi kankani, ko mai kankantarsa mu aikata, ko ta hanyar mu haɗu da yan uwa muna masu sakin fuska, ko ta hanyar mai mu'amala tsakanin abokan zamantakewa nan namu ta hanyar kyawawan ɗabi'u da halaye. Kai ko da ka je ho guga ko wato guga ƙwaya ɗaya akan irin abin da mutanen da suke yi, a aje wato randa akan hanya, a zuba ruwa, ko mabukaci zai buƙata aƙalla zai sha. Don haka ko da ba zai sha ba, wataƙila zai yi ibada da shi. Yan uwa suka ce a yi ƙoƙarin sada igiyar alkhairi zuwa ga ainihin iyaye, sannan kuma a yi ƙoƙarin nuna wa mabukaci hanyar da zai bi buƙatar tasa ta biya. Yan uwa, aka ce duk sanda ka ara wa mutum ko da kayan aro ne, idan ka ara wa mutum kayan aro zai je ya dawo maka da wannan abun ba tare da wannan abun ya ragu ba, to lalle akwai lada mai girma a cikinsa. Yana daga cikin ayyukan alkhairi, yan uwa, ai ƙoƙarin kawar da kowane abu aka san zai yi cuta daga kan hanya, ko da kashi ne ko abin da ya kama da shi ko kaya. Yana daga cikin abin da ake ayyukan alkhairi, yan uwa, wanda ya tambaye ka ina ne hanyar gu kaza, ka gaya masa hanya mafi sauƙi in za ta kai shi wannan gurin. Yan uwa, yana cikin ayyuka na alkhairi. Yana daga ayyukan alkhairi, yan uwa, wato ka shiryar da wanda ya shiga cikin halin bata, wanda ya kasance ya shiga cikin halin dimuwa, a shiryar da shi. Kai ƙoƙarin jiyar da ko fahimtar da wanda ya kasance ko da baya ji, amma akalla a yi ƙoƙari a ga ya fahimci abin da ake buƙata don ya samu inda zai samu ya tsira. Yana daga ayyukan alkhairi, yan uwa, taimakon ma'abota buƙata daga dangogin yan uwanka na kusa ko yan uwanka na nesa ko makwabta. Yana daga ayyukan alkhairi, yan uwa, ko da mutum ya aikata maka abin da ba daidai ba, to kai afuwa zuwa gare shi, kai abin da ake ce da shi muqabalatul isa'ati bil ihsan. Wanda ya jefe ka da dutse, inda iko samu ƙwayar dinare ka jefa masa ya ɗauka. Haka shari'a take buƙata. Wannan yana daga cikin abin da ake buƙata. In ka ga akwai buƙatar ka ciyar da mutane, ka ciyar da su lokacin buƙata. Yana daga cikin abin da ake buƙata, ƴan uwa, kai ƙoƙarin yin rangwame, a yi amfani da abin da kake da shi. Misali, kana da wani abu, wannan abin na amfanin jama'a za su yi amfani da shi lami lafiya bai ragu ba, to yana daga cikin ayyukan alkhairi ka bar su su yi amfani da shi. Misali, ka shuka bishiya, dan an zo an sha inuwarta, dan Allah mai zai rage ta? Ba abin da zai rage ta. Idan ka zo ka ɗauke wani abu da zai cutar da mutane, Ko da a cikin mulkinka ne, wannan yana daga cikin abin da ake ce da shi ayyuka na alkhairi. Yana daga cikin abin da ake buƙata, yan uwa, ko taimaka ka rubuta mun wannan. Yan uwa, malamai sun ba da dama ana iya taimakawa a rubuta masa abin da yake buƙata a rubuta masa, ko a taimaka a koya masa sana'a. Yana daga cikin abin da ake ce da shi ayyukan alkhairi, yan uwa, bayar da abin da kaga baka buƙata zuwa ga wanda ya kasance yana buƙatar wannan abin. Yana daga abin da ake ce da shi ayyukan alkhairi, yan uwa, ra'iya, talakawa, shugabanni su dinga musu kallo kallo na adalci, ma'ana su ga abin da suke buƙata ga 'ya'yansu da matansu da 'ya'yan wansu, shin al'umma ta samu wannan? Harkar lafiya, harkar ilimi, harkar tsaro, yanda ka tsare kanka daga sharrin abin da kake tsoro, to wajibi ne ka tsare talakawan da Allah ya rataya maka daga sharrin abin da suke jin tsoro. Sannan yana daga cikin abin da ke ayyukan alkhairi, yan uwa, a yi ƙoƙari yi musu adalci, ka so musu abin da kake so wa kanka, ka ƙaurace musu ko ka tseratar da su daga abin da kake tsoratar da kanka shi. Yana daga cikin kyautata, yan uwa, har almajirin gidanka yana da haƙƙi a kanka. Almajiri da yake maka wanke-wanke, kai shara, yana da haƙƙi a kanka. Daga jinsin ƴan adam kai har dabbar da kake da kiwo ana buƙatar ka kyautata zuwa gare ta. Makin Allah ya gaya mana cewa cikin dukkanin halittar da take da hanta ɗanya ana iya samun lada a cikin wannan. Yana daga ayyukan alkhairi, yan uwa, kai ƙoƙarin nuna wa ɗan uwanka maganin abin da ya dame shi, ko magani na rashin lafiyan jiki, ko ku abin da ya dame shi na lafiyar, wato na lafiyar hankali, ma'ana damuwa ta dame shi, kai ƙoƙarin yi masa abin da ya kamata ka aikata masa. Yan uwa, dukkanin abin da ka yi wa wani na aikin alkhairi, ba kai wa kowa ba, kanka kaiwa. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, ko me kuka yi na alheri kuka yi, kun yi wa kanku ne, za ku samu wannan abin. Inna Allahi huwa khairan wa azama ajra. Haka yake, Allah ta'ala ya ajiye shi kuma zai baka lada mafi girma, mafi gwabin lada. Da haka yan uwa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu mu zama dullalai na alkhairi cikin kowane irin abu, kada ya sa mu zaman dullalai na sharri. Allah ka sa al'ummar annabi ta amfana da mu, mu amfani kanmu, mu amfani na kusa da mu, alfarmar manzan Allah sallama. Wannan ibada da ta gabata ta azumi, muna roƙon Allah ta'ala dukkanin abin da aka yi na sallolin farilla da sallolin nafila da qiyamul laili da tarawihi da tahajjudi da karatun alqur'ani da ciyarwa da aka yi, muna roƙo Allah ta'ala cikin fadalarka da karamcinka, Allah ta'ala ka karɓa mana. Idan akwai abin da muka yi dan riya a ciki, Allah mun roƙe ka, Allah ka kau da kai ga barin wannan riya, ka mai da shi dan kai. Allah ta'ala kana da karamci, kana da fadala, Allah mun roƙe ka, Allah ka ba mu wannan fadalar. Magabatan mu Allah ya kai rahama zuwa gare su, tarbiyyar da suka yi mana mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su gidan aljanna. Waɗanda suke raye, Allah ya ba mu albarkar rayuwa tare da su. Dukkanin da ke wannan farfajiya ta masallaci, Allah ya san sunan kowa da kamanninsa da bukatunsa, Allah ta'ala ya biya mana alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya faranta mana zukata cikin sha'anin zuriyarmu da iyalinmu. Masu neman addu'a wajen mu, Allah ya san siyasan bukatunsu, Allah ya biya. Waɗanda muka yi alƙawarin yi wa addu'a su ma Allah ya san su, ya san bukatunsu, Allah ya biya. Allah ya mai da mu bayansa nagari. Halifa Allah ya kai rahama zuwa gare shi, hidimar da yawa alqur'ani da addini Allah ka danninka alkhairansa, ayyukan alheri da ya faro iyalai suka dora, Allah ka ba su ƙwarin gwiwa. Allah ka ba mu albarkacin khalifa, Allah ka ba mu albarkacin alqur'ani, Allah ka ba mu albarkacin bayan Allah masu albarka, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin bukatunmu na alheri da wanda muka yi tunawa da wanda muka manta, Allah ya fi mu sani, Allah ya biya mana. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya musanya halin kowane irin tsoro ya koma aminci, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil al-kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma anta bihajatina alimun wa ala qada'iha qadirun, famnun alaina bi qada'iha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Na'udhu bika Allahumma min jahdi al-bala'i wa darki ash-shiqa'i wa su'i al-qada'i wa shamatati al-a'da. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa tawaffana ma'al abrar ya aziz ya Ghaffar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salati yarhamukumullah.